بسم الله الرحمن الرحيم. فضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. فضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا. Waton tun daga aya lokacin da ayan mu ta baya wanda karatun da muka yi jiya, am hasibta anna Ashabal Kahfi war raqimi kanu min ayatina ajaban, kaman tambaya ne. Wato su malaman Yahudawa sai suka gaya wa malaman Larabawa Qurayshawa cewa ku je ku masa tambayoyi, in dai shi annabin Allah ne, tambayoyi guda uku. In shi annabin Allah ne zai ba ku fassara guda biyu, ba zai cika uku ba. Amma in ya cika guda uku to ba shi ba ne annabin Allah ne. An tambayoyin daman su ne, wa yas'alunaka anir ruh, ku tambaye shi menene ruh, sai kuma wa'annan Ashabul Kahf, sai kuma Zulkarnaini wanda ya zaga duniya. To da aka tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to shine Ubangiji ke cewa ai wannan ba wani abu ba ne. Abun mamaki shine ayan nan da muka wuce wanda Allah yake cewa ya zayyana ƙasa, ya kawo ni'imomi a cikinta, ya kawo alherori a cikinta, a cikin bayan ƙasa. Duk abun da ka gani in mai daɗi ne kamar yadda muka faɗa, to ga daɗin da ba zai ƙare ba. To bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya musu wannan, sai ya zama tambaya ta uku din bai ce insha Allah ba, amma asalin abu mun yi labarin shi sarki da kayanusu din, wanda dalilinsa ne ya sa su wa'annan bayan Allah suka ce su ba za su bautawa dodo ba, su sun yarda da Allah, za su tashi su tafi wa hayyilana min amrina rashadan, za su tafi wajen Allah. To bayan sun je sun shiga kogo, an rufe kogon, shine warraqim din abin da yake rubuce. Daga baya ba su sani ba, ashe a zamanin wayancan sarakuna din sun wuce, an samu sarki yanzu wanda yake sarki yanzu shi mumini ne. To bayan sun shiga, wa darabna ala azani fil kahfi sinina adadan, bayan sun shiga cikin dutse din, cikin kogon, sai Allah ya buge kunnuwansu, wato sai aka toshe kunnuwansu cewa ba za su ji kowane motsi ba ma, saboda shekarun da za su yi da suka yi shekara 300. To sai Allah ya buge darabna ala azanin fil kahfi sinina adadan, aka buge kunnuwansu yadda ba su ji ma wani motsi ba saboda shekarun da suka yi a cikin kogo din.
ثم بعثناهم لنعلم أي الحزبين ثم بعثناهم لنعلم أي الحزبين أحصى بما لبثوا أمدا.
Sai ma labisu bima labisu amadan. Sun Ba'asnahum lina'lama ayyul hizbaini ahsa lima labisu amadan. Sai muka tashe su kuma muke duba a cikin ayyul hizbaini ahsa lima labisu amadan, saboda zaman da suka yi suka daɗe a wajen. Waɗansu duk da karatu zai kawo mana a gaba suka yi na zaman shekarun da suka yi a wajen, wanne ne zai zauna za mu ji a gaba yadda gaskiyan take. Waɗansu suka ci a'a, ai hizbaini an rabu ne, akwai waɗanda suke ganin cewa in an mutu ba za a tashi ba, in ma an tashi bayan da ake tsammani za a tashi da jikukkuna ba ne da abubuwa. To shine wannan suka rabu guda biyu. To za mu ga wanne ne na malabi su ahmadan, zaman da suka yi mai daɗewa a cikin wajen.
نحن نقص عليك من نحن نقص عليك نبأهم بالحق.
Na ba'ahum bil haqq. Innahum fityatun amanu bi rabbihim.
إنهم فتية آمنوا بربهم.
Amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Wa zidnahum huda.
نحن نقص عليك نبأهم بالحق. إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى.
Nahnu naqussu alayka naba'ahum bil haqq. Innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum hudan. Ubangiji ya ce, ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, nahnu naqussu alayka min anba'i ma nusabbi
نبأهم بالحق.
na ba mu ne za mu ba ku labarin abin gaskiyar abin da ya faru na Ashabul Kahfi. Su innahum fityatun amanu, waɗansu samari ne da suka yi imani da Allah, suka tsaya akan gaskiya, suka ce su dai da su bi dodo to gara su bar duk abu, su bar duniyar ma gaba ɗaya, su tafi wani waje kogo su roƙi Allah ya kawo musu mafita, ya kawo musu shari'a kan hanyar tasu. Fityatun amanu bi rabbihim, samari ne suka yi imani da ubangijinsu. Allah ya ce wa zinnahum hudan, ko muka ƙara musu imani da shari'a ta Allah.
وربطنا على قلوبهم إذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والأرض لن ندعو من دونه إلها لقد قلنا إذا شططا.
وربطنا على قلوبهم إذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والأرض لن ندعو من دونه إلها لقد قلنا إذا شططا. Har yanzu yana faɗa ne, Ubangiji ya ce rabanna ala qulubihim, wato sai muka ɗaura, wato muka binne, muka sa musu jajircewa, suka tsaya gaban sarki suka gaya masa gaskiya. Don yana daga cikin daman jar'a, watan abin nan ka faɗi gaskiya a gaban sarki. Allah ya ce muka ɗaure suka sa musu zuciyarsu, muka sa musu, a wata muka saka musu ƙarfi suka faɗi gaskiya. Suka ce faƙalu rabbuna rabbus samawati wal ardi, mu fa Ubangijinmu shine ubangijin da ya sama da ƙasa. Lan nad'u min duni ilahan, ba za mu kira ba yanda za a yi mu bauta wa wani ko mu kira wani wanda ba Allah ba. Ilahan laqad kunna idan shatata. To ai in dai har mu ma za mu ce Allah yana da ɗa, za mu yana da mata, ko za mu maganganun da makiya Allah suke yi, to ai wannan mun yi magana ma shaitan, watan magana da hankali ma ba zai kama ba. Watan su labarin Ashabul Kahfi kamar yadda shi yake faɗa wannan, watan mutane samari ne wanda a zamanin shi wannan sarkin daga yano su ɗin, duk wanda yake da imani da Annabi Isa a zamanin zai kama shi, za su kama, zai kama ya kashe. Manya-manyan da aka samu labarin ga su wanda suke da imanin sa, aka je gaban sarki ya kama manya-manyan ya kashe su, ya ce amma su samari a bar su, in sun je suka kwana suka yi tunani, su ba za su dawo, watakila abin zai gyaru, ba za a kashe su ba. To yayin da suka fita suka yanke shawara cewa za su tafi, su za su tafi can su rabu da wayannan mutane, su tafi inda ake bautan Allah, su je su shiga cikin kogo ko wani waje cikin daji, Su kame kansu, su guje wa wannan sasu da ake yin na kafirci din. Da suka fita suna tafiya, bayan sun fito, kamar yadda muka faɗa a karatu, sun haɗu da kare, wani mutumi da karansa suka haɗu a hanya. Ya ce, ina za ku tafi? Suka ce, a'a, ai za mu kaji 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 kaji. Ce, a'a, to ai haka ne, ni ma zan bi ku, ni ma ina tare da ku. Ya bi su, suka bi su, suka tafi. Har suna koran karen da mai karen duka, tunda mu mun san inda za mu je, mun tafi kenan zuwa ga Allah, firu ilallahi, mun tafi kenan mu zuwa ga Allah. Kaga kare in ya bi mu zai je ya wahala. Su suka ce a'a, kare kan ya ce a'a, sai ya bi su. To kare, wannan magana, wannan sura da za a shiga, wannan karatu da za a shiga na ahlul kaf, Ashabul Kahf, har da kare a cikinsu. Karen nan da aka tafi da shi, albarkan wayannan waliyan Allah da wannan karen ya bi, shi ma duk abin da aka samu na shekaru 300 da aka yi a cikin wannan, a 309 da aka yi a cikin wannan kogo din, duk da shi aka yi. Duk karatu zai gaya mana a gaba cewa shi in dai kana tare da bayin Allah, duk abin da suke ciki za ka samu albarkacinsu. Kare kenan ya bi bayin Allah ya samu wannan ni'ima, duk abin da suka samu shekara 300 nan, ba yunwa, ba kishin ruwa, ba komai, aka gama shekara 300 a cikin tabbata akwai walittakan Allah a ciki. To shine shi yake gaya mana, to yaya in ɗan adam ne ya bi waliyin Allah, musamman waliyin Allah ma ya zama manya-manyan waliyanmu ne, jikokin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In kadiriya kake yi, Shehu Abdulkadir Zailani jikan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. In Tijjaniya kake yi, Shehu Ahmad Tijjani radiyallahu ta'ala anhu jikan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, kuma waliyan Allah ne. Ba yanda za a yi ka bi su ka yi asara. Shi yasa mutanen duniya suke son su raba mu da bayin Allah don su halakar da mu. Maulamu Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu yana cewa ko da mu muna ganin ba mu yi aikin da Allah zai yarda da mu ba, muna kyautata zaton wa'annan waliyan Allah su sun yi aikin da Allah ya yarda da su, mu kuma sai mu samu albarkacin su. Kuma ko a duniya ne, misali yanzu ko tafiya za a yi, in an zo tafiya a cikin tawagar gwamna ba irin wanda babu ko da Allah, in an zo wajen da za a ɗauki fasfuna, wanda su ba sa shiga irin layin buga fasfunan nan, kaga kowa da kowa albarkacin wannan gwamnan shi kaɗai, kowa duk wanda suka biyo shi a tafiyar nan, kai ko mai laifi ne ke cikin tawagar shi, in dai yana cikin tawagar shi, shi ma zai shiga layin wannan fasfot ɗin, ba zai zauna ne shi ma a je a buga a kawo masa. Saboda me? Saboda albarkacin gwamna guda ɗaya shi ma an masa wannan abu. To Allah yana da nashi mutanen, shi yasa kaga da farko ba abun da aka fara yi sai a raba ka da malamai tukunna. A ce shi kansa malaman, malami bidi'a, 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 malami bidi'a, kafiri. Don me? Don a cire maka darajar malaman har Allah ya yi fushi da mu, duk abun da yake samu nan yake samu yanzu. Kamar yadda Maulan Mushe yake faɗa cewa ko Amerika ne kake faɗa da ita babu zaman lafiya, bai dai faɗa da Allah. Ubangiji yana cewa man azali waliyan faqad azantuhu go lil harbi, wannan hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To bare menene wa'annan bayin Allah suka zo mana da shi, su waliyan nan me suka saka mana a hannunmu? A nan gaba za mu ji inda Ubangiji ya ce wasbir nafsaka ma allazina yad'una bil ghadati wal ashi yuriduna wajhahu. Amma wannan ka samu ka ji alfarman wanda ya bi bayin Allah, Kare ma ya bi bayin Allah ya samu albarkansu, to bare wanda ya bi bayin, wanda ya bi bawan Allah, jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Me suka koya mana a cikin abin da suka zo mana da shi? Istighfari da salatin annabi da la ilaha illallah, shi suka koya mana. A cikin wayannan abubuwan guda uku, dan Allah dan annabi, menene za a ce masa bid'a ko menene za a ce masa kafirci? Babu. Amma tun farko aka rage maka darajar malamin da yake gaya maka karatun, kai fushi baka ji, to kaga babu albarka kenan. Istighfari da salatin annabi da la ilaha illallah, in ka karanta mu kamar mu ɗariƙar Tijjaniya, Fatiha, sannan a yi istighfari, sannan a yi salatul fatiha a wazifa, a yi la ilaha illallah. Wani malami ya haɗu da Maulana Sheikh Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu a Saudiya, yake ce masa, na ji labarin gashi kai babban malami ne, amma ka ɓatar da mutane, ka sa su a bidi'a. Sai ce, a menene bidi'a din? Sai ce, ka saka su a cikin ɗariƙun sufa, ya ce suna ɗariƙan Tijjaniya. Sai ce, a ɗariƙan Tijjaniyan kuma bidi'a ce? Kai ka san meye ɗariƙar? Sai ya ce a'a. Ya ce, a to tunda baka santa ba, ni ne ya kamata ka tambaye ni in sanar da kai da ita menene ɗariƙa ne. Sai ce, bari in gaya maka menene ɗariƙar Tijjaniya. A'udhu billahi minash shaitanir rajim, Bismillahir rahmanir rahim. Yace masa, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ya tana da kyau? Yace a sosai. Ubangiji ya ce mai zaka alqur'ana fasta'iz billahi minash shaitanir rajim. Kaga wannan ai dole ne. Yace Bismillahir rahmanir rahim, ya ce shi ma. Yace sai Fatiha. Sai ya ce masa, to a'udhu billahi minash shaitanir rajim, Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillah, kace ba bid'a ba ne. Musulmi zai hana musulmi karanta wannan abu? Sai ce a a'udhu billahi, na ai ba zai yi ba, hatta fatihan ma da sallah ma ba za ta yi ba sai da ita. Sai ce sai me? Yace sai istighfari. Sai ce Ubangiji yana faɗa, istaghfiru rabbakum summa tubu ilayhi. A wani waje ya ce yursilis samaa alaikum midraran wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anharan. A wani waje kuma ya ce wa yazirkum quwwatan ila quwwatikum. Duk istighfari ne. Annan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya ku mutane ku yi istighfari, ni ɗin nan ma ina yin istighfari 70, wani lokaci guda 100. Yace musulmi zai hana musulmi yin istighfari? Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ba mai kowa sani ma'asumi ne yana yin istighfari, hal musulmi zai hana mutum yin wannan? Yace a'a. Yace ba zai yi ba. Yace sai me? Yace sai salatin annabi. Ubangiji ya ce inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Sai me kuma? Yace sai salatin annabi. Ka ji da alqur'ani, Ubangiji ya ce ya yi umarni da ayi salati wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. An samu annabi sallallahu alaihi wasallam yana murmushi watan, aka ce ya rasulullahi, kana murmushi yau? Ya ce ai Jibril yanzu ya zo ya same ni ya ce mini duk wanda ya mini salati ɗaya Allah zai masa salati 10. Akwai wanda ya san ladan Allah guda ɗaya? Abu. Kuma Allahumma salli ala sayyidina Muhammadu wa sallim ta tabbata an yi automatic, yanzu Allah ya mini salati 10, dukkan mala'iku sun mana salati 10. Wa ma ya'lamu junuda rabbika illa huwa, babu wanda ya san adadin mala'ikun Allah. Shi yasa shi salatin annabi ba a ce masa ya ayyuhan nasu ba, ya ayyuhan lazina amanu, sai wanda ya imani yake da rabo shine ma aka kira shi zai yi wa annabi salati, don ba wasa ba ne salatin annabi sallallahu alaihi wasallam.
Dama istighfari in ya raba ka da zunubi, salatin annabi kuma zai kai ka fadan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce sai me? Ya ce sai la ilaha illallah. La ilaha illallah da ko mutum ya shekara miliyan, malamai suka ce ko niyyar tafiya zai yi, zai ce la ilaha illallah, Allah ya karɓi mutumin, aljanna zai tafi. Bare wanda yake faɗanta kullum 300. Kamar mutum janawa dole a rana sai mun istighfari 230, lazimi 100 100 safe da yamma, wanda karatu zai kawo mana gaba, 30 kuma wajen wazifa. Za mu yi salatin annabi 262, za mu yi salatin annabi 100 100 a wajen lazimi, za mu yi wazifa salatul fatihi 50, za mu yi jawharatul kamal salatul jawharatul 12. Kaga a rana dan Tijjaniya zai yi salatin annabi 262, sannan la ilaha illallah kuma 300 zai yi ta kullum ne wannan a cikin abun nan ɗin shi. Sai Shehu ya ce yanzu musulmi mumini zai hana mutum, zai hana ɗan uwansa musulmi yin wannan aikin? To da Allah jama'a, menene bidiya a cikin wannan abu? Menene bidiya? Wani lokaci har kafirci za ci. Menene bidiya din? Don mun zama almajiran Shehu Tijjani? Ubangiji ne ya ce wata bi sabila man anaba ilayya, ka nemi hanyar da za ta kawo ka zuwa gare wata abi malamai. Annabi kuma ya ce abi malamai, abi malamai su kawo mu zuwa gare ka. Ko maganan ka sai ka ji ya ce to ai annabi, a'udhu billahi, sai ya ce annabi bai dariƙa ba. Ha, dariƙa kan malai na zan dan ba wajen annabin za ta kai mu ba ko? Sai ya kuma annabi kuma zai dariƙa, a'udhu billahi, ko ya zama almajirin Shehu Tijjani, ai ba zai yi ba ko? To misali irin wa'annan waɗansu mutane akwai su kuma masu ƙungiyoyi ko? To annabi ya yi ƙungiya ne? Ya? Annabi ya yi ƙungiya? A bai yi ƙungiya ba ko? Amma da Allah annabi ya yi istighfari, ya yi salatin annabi, ya yi la ilaha illallah, to ba shi ba ne aikinmu. Kaga dai aikinmu dai abin da annabi ya yi ne ko muka yi ko? Yanzu kawai matsalar mu da kai, ka ce kana son annabi ya zama almajirin Shehu Tijjani, a'udhu billahi, wanda dama muna yi ne don annabi, don malaman su kai mu gaban Shehu Tijjani din ko? Shi kuma addinin nan Allah ya ba wa kowaɗansu mutane amana a hannunsu na tafiyar da wannan addini. Akwai ƙura masu karatun alƙur'ani ko wajen guda 10 ne ko, wanda a cikin sunan kowanne karatu da ka zo kai daidai ne. In ka ɓata baka cikin suna sai a ce a'a, wannan ba ƙira'a ta cikin ainihin ahlul Qur'an da ake da su ba ne ko. Hadisai za a ce maka akwai Buhari, akwai Muslim, akwai sita, duka dai ga sunan, ka gane, wato su ne suka tattaco, suka taco addinin suka kawo mana shi. Akwai malaman Qur'ani, akwai malaman hadisi ko, akwai malaman ilimi kamar mazhabobi, akwai Imam Malik, akwai Ahmad ibn Hanbal, akwai Imam Shafi ko, akwai Imam Malik Hanafi. Kaga su kuma abun da yake hannunsu shine watan karantar da mutane yadda ilimin addini din. To akwai kuma mutane malaman ma'arifa, malaman sufaye masu wanke zuciya, doktoci, likitoci na zuciya. Saboda manzala sallallahu yana cewa a jikin ɗan adam akwai wani nama, kadan yayi kyau mutum yayi kyau, kadan ya lalace mutum ya lalace. Yace menene? Ala wahiyar qalb. Yace zuciya, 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 wanda in ta yi kyau komai yayi kyau, tana matsayi ne kamar sallah a cikin ibada, wanda komai kaje da shi ranar lahira in babu sallah to fa babu magana. Saboda haka zuciya tana da malamanta masu gyara ta, su ne malaman sufaye, suna nan ɗari wajen guda 313 ko. To mu Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu shine namu malamin mu. Yanzu kawai dan Shehu Tijjani ya zama malamin mu shi kenan sai abin ya zama bidi'a. Don mun ɗauki Shehu Tijjani mun ce shine liman, kamar yadda shi yake faɗa, yake cewa yanzu misali Kamar yanzu in ka zo sallah, ba kana cewa kayan niyyar bin liman ba ne ko? Me yasa ba za ka ce kayan niyyar bin Allah ba? Za ka ce kayan niyyar bin liman ne ko? Wanda in ba kai wannan niyyar ba kusan baka da sallah ko? Mu kuma Shehu Tijjani shine malami, shine limamin mu na sufanci na ɗariƙa kawai shine. Jama'a, ko muna bautawa Shehu Tijjani? Muna istighfar, astaghfiru Shehu Tijjani ko ma ko salamu salli Shehu Tijjani. Shi kan ai ya koya kamar yadda kace na yi niyyar bin sallah liman, ka bi shi kuka yi sallah lafiya lau da jami. Haka mu ma Tijjaniya, Shehu Tijjani shine imamin mu. Li kulli unasin bi imamin ko? To wani to me ya laifi a cikin jama'a? A'a, shedan yana son yi amfani da wannan dama a raba mu da Allah, don in aka raba mu da wayannan bayan Allah da wannan askar, to mun shiga uku, kamar masifar da muke ciki yanzu kenan. Don abun suna yin sa dafi tafi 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 ne. Da alhamdulillah mun taso, lokacin da muka taso a gida, lokacin shehi ko mota bai da shi, saboda shi shehi wa'azi da ya tafi da kafa, an yi da keke, an yi da mashin. Amma mun samu lokacin da mota ma sai in mun je tasha ne za a tafi da shehi, ana zikiri, a raka shi a je tasha ya hau mota, amma za a riƙe masa kujeran gaba ya tafi. Mu kuma ina ni duk ɗan ƙarami ne, ni yake sakawa, ni ake sakawa ni da shi a cinya. Ƙanin mu, yayan mu Dr. Hadi, Allah ya ji kanshi, da almajirai guda biyu, su kuma suna a baya, za a sama musu kujera. Yawanci Jos muna yin je, yana da lokacin da yake yawon wa'azi kamar a irin ƙasar Filato. To in muka je Jos da motar kasuwa, in mun sauka gidan wanda muke sauka, Alai Salihu na Kande, suna da pickup. To a nan za a ba shi pickup mu shiga Fancin, Lantan, Yalwan Candam, duk wayannan garuruwan nan na mutanen da sunan, wallahi da shi muke zuwa lafiya lau, ba suka ba zagi. Kamar Fancin suna da makarantar missionaries ma a wajen. Saboda haka in shehi ya zo, akwai zama ta musamman da yake yi da malaman missionaries wanda za su zo suna magana akan ɗariƙu, akan musulunci da Christianity. Kaga ana zaman lafiya. In ka zo cikin garuruwa da muke da su a nan ƙasar Arewa, kowa ya sani, ga gidanka, ga gidan masi, duk muna cikin gari, muna zaman waje ɗaya tare da mutane, zaman lafiya misali, ba wanda yake taɓa kowa. Musulunci daman na Allah ne, in Allah ya shirye ka an yarda da wannan, ba wani matsawa, ba sa ba babu cin mutunci na juna. To tunda Allah ya jarrabi ƙasar, aka zo da wannan program ɗin na cewa a raba mutane da malamai. Ai da aka zo da farko, dukkan masallatai an ce duk masallatan shirka ne, ba a masalla a cikinsu sai wanda su suka yi sallan su irin wayannan mutane ɗin misali, da haka da haka da haka da haka. To kaga ashe program ake mana. Yayin da aka ci ƙarfinmu, aka raba mu da Allah, aka raba mu da malamai, to shi ne yanzu ba sai a shigo mana da yaƙe-yaƙen nan, irin su Boko Haram, irin su bandits. To ba mu da inda za mu je, mun bar Allah, an kama hanya da gudu. Kowane gari gade yanzu ana gudu, ba a iya bacci, ana tsoro, bayan wanda suke yin irin ka ne yan adam. Amma tun da Allah aka tsokana, sai ya saka mana tsoron su, yan uwanmu ne ba, amma sai ana tsoro wanda da za a dadirce a tsaya su yi mu yi da za a kwata. Amma da yake Allah aka tsokana ya kawo wannan bala'i ne, to shi yasa abun ya zama an rasa yadda za a yi, ana gudu, kaga ana ta gudu. Jama'a, wallahi wannan shine gaskiya. Kamar yadda shi yake ne ya ɗaura jama'a aka yake gaya mana, wannan shine gaskiya. An tsokani Allah, an taɓa bayin Allah, shi yasa duk abun ne ya zama rikici. Don na zo na ce ma ka yi ɗariƙa, ka yi istighfari, ka yi salatin annabi, ka yi la ilaha illallah. Allah ya san zamani zai zo irin wannan zamani, zamani ne da ko baka cikin musibu, ko baka ciki za su same ka. Lokacin kawo annaba ya zo, sun yi aikinsu. To wannan kuma lokacin malamai kenan, sufaye su gaya mana ga fa abin da fa yake zuwa ba. To saboda ku riƙe ɗariƙu, ku riƙe istighfari.
Da salatin annabi da la ilaha illallah, ku kusanci Allah, ku yi ta karatun alqur'ani. Yanzu wannan abubuwan da al'ummar za ta ya bayan da wa'annan mutanen Kafi suka ga halaka, suka tsirci kansu, suka ce su dai ba su tafi da wannan da abun ya zama haka, to duka za a koma ga Allah. Ai dai dama ƙarshen abun mutuwa ne ko? To mu je mu mutu a hannun Allah. Maimakon a koma ana ta surutai, ana zage-zage, wannan ba ka yanda aka iya, wallahi da zage-zagen za a yi, ai ta cutanka, haka kuma za ta ƙare, saboda ai Allah ne kawo, ai masifa ce, ba abun da za mu su a ba su su yi aiki, kowa akan matsayi, ma'aikacin gwamnati ma'aikacin gwamnati shi, ɗan siyasa ɗan siyasa shi, kowa ya tsaya kan abin da Allah ya sa shi kai, amma dukkan mu ko mu taru mu koma gaban Allah. Don yanzu muka zo ka sami ma'anan baka san yan dariƙa mutum nawa ba ne ma misali ko, amma kowa ya san kanshi security ne, yana istighfar da salatu da la ilaha illallah da kuma riƙe hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Dukan muna da komai, amma saboda ganin cewa ana tunanin Allah ba a riƙe aƙidar ta Allah sosai, misali imani din, eh ai an aka ce in mutu aka ce ka ji tsoron Allah, ai tsoron Allah kan da kuma da kowa zai ji tsoron Allah ko, amma kuma a kai imani ya har cikin zuciyanka cewa lalle Allah zai yi. Yadda wa'annan Ashabul Kahfi suka yadda cewa in sun tafi, sun tabbata sun tafi ga Allah, to ko Allah zai yi musu hanya, zai kawo musu wa yi lana min amrina rashada.
هؤلاء قومنا اتخذوا من دونه آلهة لولا يأتون عليهم بسلطان بين فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا.
هؤلاء قوم اتخذوا من دونه آلهة لولا يأتون عليهم بسلطان بين فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا. Kamar suna gaya muta haula'i qaumun ittakazu, kaga wayannan mutanen namu min duni aliha, ba su da wata hujja, sun yi imani, wato su ba su yarda da Allah ba, suna yarda, sun yarda da bautan dodo. To amma ada sai su zo mana laula ya tuna alaihim bi sultanin bayyin, su zo mana da wata, su zo da hujja wanda ta nuna wa'annan abubuwan da suke yi na kama wa Allah shirka Ko Allah yana da ɗa da sauransu, irin maganganun da yake fita a bakinsu. Kaburar kalimar takhruju min afwahihim yakuna illa kaziba. Sai Ubangiji ce, man iftara Allah kaziba ko? Eh?
فمن أظلم.
Mimman iftara ala Allah, waye yafi kowa zalunci kamar mutum da zai karkato ƙarya ya ce Allah ya yi wa Allah ƙarya ko?
وإذ اعتزلتموهم وما يعبدون من دون وإذ اعتزلتموهم وما يعبدون إلا الله فأووا
Wa izi tazaltum wa ma ya'buduna illa fa'u ila al-kafi yanshur lakum rabbukum min rahmati wa yuhayyi lakum min amrikum marfiqa.
وإذ اعتزلتموهم
Ma ya'buduna illa Allah
وما يعبدون إلا الله فأووا إلى الكهف ينشر لكم ربكم من رحمته ويهيئ لكم من أمركم مرفقا.
إلى الكهف ينشر Wa izi tazaltum wa ma ya'buduna illa Allah, sai kuka yi nesa, wata muka nesance su, mu mun nesance su, ba za mu bota wani ba sai Allah. Za mu tafi can cikin ilal kaf, muna neman Allah ya sauka ya dashara mana rahaman shi, wa yuhayyi lakum min amrikum marfiqan. Wato wayancan wayanda suka bauta wa dodo ba su da hujja, wayannan kuma ku rabu da wayannan da suka ci bauta wa dodon, ko ku tafi cikin kogonku, insha Allah mu je wajen, Allah zai kyautata mana, za mu shiga wajen cikin jin daɗi da karatu zai kawo mana gaban abincinku da irin ni'imar da suka samu lokacin da suke baccin da irin yadda Allah ya kiyaye su. Min amrikum marfikan, Allah zai kawo muku mafita, wato zai kawo muku waje na jin daɗi ko na hutawa.
وترى الشمس إذا طلعت تزاور عن كهفهم ذات اليمين وإذا غربت تقرضهم ذات الشمال وهم في فجوة منه ذلك من آيات الله من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا.
An kafihim wa iza gharab To in ka ji irin yadda Allah yake kiyaye duk wanda ya tsaya, wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu inna Allah balighu amrahu. Wato in dai Allah ne kace zaka dogara da shi dogaro na gaskiya, to Allah zai kawo maka mafita. Har ka ji mutane Ashabul Kahfi irin gatan da Allah ya yi musu. Wa tara shamsa idza talat tazawaru an kafihim wa idza gharabat ذات اليمين وإذا غربت ذات الشمال وهم في فجوة منه ذلك من آيات الله من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وترى الشمس إذا طلعت, ya Ubangiji ya ce wayannan Ashabul Kahfi da suka shiga cikin wannan kogon, wato su ba sun gudu ne sun tafi kawai sai abin da Allah ya yi. Da suka tafi ma ba cewa an gasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi shekara 40, a shi lokacin da ya shiga cikin kogo an faɗi ma zikirorin da yake yi ko, amma wannan Ubangiji cewa ya kawai sun tafi saboda sun yarda da Allah a zuciyar, sun roƙi Allah kawai ya kawo musu mafitar, ya shiryar da su inda za su ji daɗi. To tsaya ka ji wanda ya yarda da Allah, in dai ka yarda da Allah kar ka ji tsoron komai, Allah nan zai kiyaye ka. Ko tafiya za ka yi daga nan, ko da ana ruwan wuta ne a hanya, in ka tawakkali da Allah kai askaranka ka shirya, in dai Allah ka kama, wallahi in Allah yadda Allah zai kawo maka mafita. Wata na shamsu da Allah ta zawaru an kafi, ya ce hatta rana in za ta fito ta zaru, watan Allah yana kawar da ita daga kafin. Watan in ranar ta kasan rana za ta fito tana wani irin haske lokacin fitowarta kamar da zafi haka. Ubangiji ya ce sai mu kare su yadda ranar ba za ta shiga ta cuce su ba, sai ta koma za ta yamin. Wai za ka rabar ridon za ta shimali kadan kuma Ranar ta zo faɗuwa ita ma sai a juya, watan sai a kawar da ranar ba za ta shiga wajen faɗuwa. Kasan wajen faɗuwa ma tana irin wani haske, a shi ma ba zai shiga wajen ba. Suna cikin fujwa, watan cikin kogon akwai wani abin nan fili a can cikin kogon inda su wayannan da suke. Shine lokacin da shi ko da duk karatun zai kawo mana a gaba, can inda suke a cikin fajwata min, Ubangiji ya ce wannan gaba ɗaya min ayatin lahi, cikin ayoyin Allah ne. Saboda ayan Allah nan a shekarar 300 da wani abu ba ci ba sha, Allah ya ce za ka ji karatun zai kawo mana, yana canja su daga nan zuwa nan, daga nan zuwa nan, har aka shekara 300, kuma jikin bai lalace ba. Kamar da manzo sallallahu alaihi wasallam cewa mahaddacin Alqur'ani haka duk zai fito maka in kai mahaddacin kuna akwai bayin Allah da ƙasa ba ta cin su, yanda suka mutu haka za a zuwa same su. Haka duk wannan yana nuna wa ashe in mutum ya yarda da Allah, shi ba Ubangiji ba duk da mu damuwa da ma duk wannan damuwan ba so ake mu yarda da Allah, kuma dole ne mu yarda da Allah nan, ko ka ji ko ka so. Amma ana ƙara gaya maka gatan wanda ya yarda da Allah ne. Yanzu waɗanda suka gudu suka bar garinsu, suka bar komai, suka tafi zuwa ga Allah, suka je suka shiga kogo suna jiran mai Allah zai yi. To ka ji gatan da Allah, hatta rana in za ta fito ga yadda ake yi musu, saboda kan jikin ya nasu ya lalace. Man yaji Allah fa huwal muhtad. Amma daman shiriya a hannun Allah take. Annabi faɗakarwa ne nashi, amma shiriyan a hannun Allah take. Wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Wanda duk kuma yaki an masa wa'azi, an masa wa'azi, yana ta wani girman kai, yana ta wani abu, kai da Allah wannan da Allah malam almaji, a la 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 la, da kai ake yi, ka ji wa'azi. Wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshidan, wato wali wanda zai shiryar da kai, kamar yadda shi yake faɗa su an wato shi wali irshadin shi kaman yakan ce kaman ka zo gari ne mota ta kawo ka gari, ya ce tasi ita ce za ta kai ka inda kake so ko in ka zo tasha. To shi waliyi shine zai kai wajen manzon Allah. Jama'a da Allah, waye ne waliyin mu? Haga mu ashe muna da waliyi kenan ko? Qur'ani ne faɗa falan tajid lahu waliyan murshidan, wato Allah shi bai da waliyi. Ya mu ba muna da waliyi, Shehu Tijjani. Eh mana, ai daga an ce Shehu Tijjani daga kace Allahu akbar waliyin Allah, to kai sai Allah ya ce falan tajid lahu waliyan murshidan. Duk wanda ya ƙi ya tsaya ya shirya, to shi Allah ma ba zai haɗa shi da waliyi ba. Ashe haɗuwa da waliyin ma arziki ne. Saboda haka jama'a mu ƙara tsayawa, mu ƙara tsayawa, mu san kanmu, kar kuma wani abu ya dame mu. Duk abin da ya dame ka, ka koma zuwa ga Allah. Kaga dai wa'annan matasa suka bar duk wani jin daɗin su, tunda aka ce fit, aka ce fatan ko matasa samari lokacin da suke cikin jin daɗin su kenan, samari lokacin suke da ƙarfi, komai yana da daɗi lokacin. Ba su kai matsayin da za su zo abinci ma ba daɗi, komai ma bai da, amma yanzu suna cikin ƙarfinsu suka ce ba su yi kafirci ba, ba su biye wa shaidan ba, su sun koma zuwa ga Allah, za su koma wajen Allah su samu. To Allah kuma ya karɓe su, ka ji gatan da Allah yake musu. To wallahi har kai ma a yadda kake yanzu, in wani abu ya dame ka, to ya za ka yi ka tafi zuwa ga Allah? Ka taɓa shiga ɗaki kai ta la ilaha illallah kwana 7 ba wanda ya ganka? Wa misali, ka ji Ashabul Kahfi, shi ya shiga kogo ne. To wai kai ka taba ji wani abu ya dame ka, kawai ka je ka ce la ilaha illallah, ni ko zan yi kwana 7 ina la ilaha illallah. A to ba kai ya gaba kuma ka tsaya ka ta hankali ko kana da damuwa? Ina kake da damuwa? Ga maganin damuwa baka yi shi ba, kana nufin wani ne zai ɗauke maka damuwa? Cikin irin gwamnonin da aka yi, cikin gwamnoninmu na Bauchi, wani cikin gwamnonin an aike ni wajen shi da safe, mun yi magana da shi, ita ce da safe zan kawo masa takarda. Da safe muna zaune a falon shi, sai turo iyalin shi ne da kanshi ta zo, ta ce wane ne ya zo daga gidan shek? Sai aka ce ni ne. Ta ce in zo, mai gida yana kira na. Na shiga na same shi akan gadonsa yana kwance da jallabiya, ya saka mun kujera. Sai ce wallahi Malam Ibrahim, duk ran da na ganku yayin shek Sai in ji kunya wallahi, hankali na ya tashi. Na ce ko me yasa ranka yadda? Ya ce ina jin kunyan ba abin da na muku. Ku dubi suwa ne suwa ne, duk su ne ba, amma yau sun zama abokan faɗa na. Har yake ce mai zuwa ne garin nan an ce ba gidan da yake nashi. Duk ya faɗa ya ce kalle su ga sunan duk sun samu abun duniyar, amma yanzu faɗa, amma ku ban taɓa muku wani abu ba. Na ce ranka yadda babu komai a hannunka da za ka yi mana. Kuma na ce wasa ba mu damu ba don baka mana ba, amma abun da ka yi nan yanzu shine wanda ka yi cikin mutunci. Muna zaune ana cika ana jira, ka ce na ɗan gidan Shehu Ɗahiru Bauchi ya zo don girman shek ka shigar da ni har ɗakin ka, ga kanan ga ka kan gado kan kujera, wannan shine mutunci. Amma bayarwa sai in Allah ya yarda za ka samu za ka bani. Ya ce Allah malam, to Allah Malam Ibrahim ka mana addu'a Allah sa mu baku. Na ce amin ranka yake. Na ce ko kayi niyan ba mu ranka yake, kamun safiya sai Allah ya canja saboda ba mu da rabo a wajen, amma kuma bai dame mu ba. To haka za ka ajiye kowa. Ko wani ya hana ka, haka Allah ya so. Salam salam. Saboda wani zai zo baka san shi ba, baka san ta ina ya fito ba, zai maka abin da wannan da ka sani bai maka ba. To shi ko me zaka ce? Eh, haka duka Allah ne. Kofofin da yawa na Allah ya jarrabe ka ta nan. Kun ji da yadda ya faɗa a can, inna ja'alna ma'al ladina tallahi lawluwakum ayyukum ahsanu amala. Ka duba komai kawai ka sa Allah shine. In an yi kyau fa lillahi alhamdu, dama ina son an aka yi abin da aka jarrabe ka da shi ba shi kake so ba, shi ma ka ce alhamdulillah, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ajaban bi amril mu'mini ko in ya ga mai kyau ya ce alhamdulillah, in ya ga mara kyau ma ya ce alhamdulillah. Saboda duk daga ina suke? Duk daga Allah suke. Yayin da ya maka mai kyau din, me yasa lokacin baka yi fushi ba? Ba shi ya kawo mai kyan ba, yau kuma ya ɗauke kyan kuma sai ka damu kanka. A'a, shi kansa in ka duba aya ne. Wataƙila lokacin da kuɗin sun zo, wataƙila kuɗin asibiti ne, rashin lafiya kuɗin za ka tafiya asibiti ne. To da Allah da lafiya da kuɗin wanne ka fi so? To sai Allah ya hana ka kuɗi lokaci, ba su da amfani. Saboda inda Allah yake son ka ya fi ka yadda kake son kanka. Ka yadda Allah yana ji da kai. Shi yasa malaman suka ce duk yadda ka ji da kanka kai ma kai gadara. Ni Allah ne ya yi ni, Allah nan da ya shayar da ni ya riƙe ni a cikin mahaifiyata tun ban zama komai ba na zama komai, ya shayar da ni har na fito duniya, to wallahi kuma yanzu na tabbata zai riƙe ni har na tafi lahira. Sannan komai na Allah akwai sirri a ciki. Kai dai kai abin da ya ce kai. Me Allah ya umurta, wallahi wannan ne makiya Allah suka raba mu da shi duk muka shiga wannan wahalar da muke sha. Amma da za mu riƙe irin wannan abubuwan, mu damu da abin da ya dame mu shine addini. Duk da yanzu misali in ka dubi arewacin ƙasar nan, ai addini da shi aka yi ƙarfi. Don ana gaya mana ko da za a je karɓo independent da shekara 2, shugabannin arewa a lokacin a mu ba mu shirya ba, ma'ana mu dawo mu ƙara addu'a. Ko aka ce Sardauna ya dawo ya ce a raba addu'a, ya raba sarakuna, duk kowa ya fito da irin sunan Allah, saboda abun nan ya zo mana cikin albarka. Shi yasa har yanzu an yi a rikita Najeriya, Allah ya yi, saboda an karɓe ta cikin alheri. To saboda kai dai kai naka ka barwa Allah nashi, kamar yadda wayannan suka shirya suka tafi cikin kogo, suka ce lokacin ko daji ko kogo suka tafi. To Allah kuma yanzu zai dawo ya nuna ko mutane ayoyi a kansu. Kaga da yadda suka yi kawai shekara 300 ma kawai ga ta mara Allah ya barka ma shekara 300 ma, ai shi wani babban magana ne. Kuma suna raye, ayan gaba za ta gaya mana komai. Ta saboda haka Allah nan shine Allah nan, shine tun farko shine ƙarshe, kuma shine ya kula da kai, shi ke kula da kai. Ma'ana karkata da hankalinka cikin halin da kake ciki, haka Allah ya so, ba fushi ba zagi. Kai dai ka tambayi kanka, ha, tun da na ga wannan abu ni ko me na yi? Ai ya ce wallahu amanu, ina yake faɗa ne? Lakan alai barakatun minas sama'i wal ardi. Yace ai da za su yi imani su tsaya abin da nace musu, ya ce arziki sama da ƙasa, abin da suke neman ma duka zan kawo musu.
Ba addu'a ma tana faɗa, Annabi sallallahu alaihi wasallam, wani hadisi yana cewa al'amarin ma akwai waɗansu wanda suke zikiri kawai, su karatu kawai suke, sai Allah, Allah ya isa a mishi, ba sa ma roƙon Allah abin da suke so, saboda suka ce me? Allah ya fi mu sanin abin da muke so, shi kuma zai mana. Mu dai mu yi abin da ya ce, mu tsaya akan ibadan Allah nan. Ku gani yanzu ko gwadawa mu yi a ƙasar nan, musamman arewa ɗin, a ce daga lokacin sallah ya kamar yadda ake a Saudiya, duka shaguna a rurrufe, a tafi a yi sallah. Misali a yi ko gwadawa ake, a ce duka shaguna a rufe, bismillah, a tafi sallah, a je a yi sallah, a gama sallah a dawo. Ka san maganin abu na daidai an yi sallah. Na biyu, in akwai wa'anda ba, in akwai ɓata gari, ka gane ko, to wanda ba sa zuwa sallar nan su za a je a kama, eh mana. Amma can watul ma uhiya ilayka min kitab, watul ma uhiya ilayka min kitabi, inna yake cewa inna salata tanhiya anil fahsha'i wal munkar, ko watul ma uhiya ilayka min kitabi wa aqimis salam, watul ma uhiya ilayka min kitabi wa aqimis salam. Kai dai ku karanta alqur'ani kuma a tsaye da sallah. Inna salata tanhi anil fahsha'i wal munkar wala zikrullahi akbar. Kaga kai magani na ɗaya dai, an je an yi sallah. Sallah kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, alqur'ani ya ce tanha anil fahsha'i wal munkari. Kaga munkari su ne irin wannan abubuwa din, abubuwan da ba su da kyau. Mutum ba zai ci kuɗin eh zaka ji ganin lokacin a Saudiya sai ka ajiye abu, ka gama yawo ka dawo ka same shi a wajen, saboda yawanci masu sallah, to me zan yi da kayan wani? Ya dan da shi nawa ne? Saboda zuciya ta gyaru, ba nawa ba ne, me amfani shi, nawa zai zo. To shine, to kai wa kanka wa'azi, ka tsaya akan ibadu. To duk da za a irin wayannan din, to inna salata na alfasha wal munkar wala zikrullahi akbar. Shine kuma wannan zikiri da su kuma bayin Allah suka zo su yi mana aiki don duk mu gyara rayuwarmu. Don gaskiya ne, in an gwada wannan sai ya zama akwai plan B, ko daga duk da shine plan A, amma sai a iya mai da shi plan B, saboda yanayin da duniyar ta zama. Tunda mun gwada wayancan, mun gwada su, mun ga yadda wahala take, to mu gwada wannan kuma mu ga shi kuma shine mu tsaya akan ibadunmu, mu tsaya. Kai kuma bawan Allah da Allah ya jarrabe ka da zage-zagen malamai, a'a, kamar karatun da muka yi da annabi ya istighfari yayi, ya yi salatin annabi yayi, ya yi la ilaha illallah yayi. Kawai abin da zaka ce annabi bai zama almajirin Shehu Tijjani ba, a'udhu billahi, ko bai zama da dariƙa ba ko. To sai aka dawo kai kuma kanka, kai kuma ka ce duk wanda yake istighfari kafiri ne. Annabi ya taba kafirta mai istighfari? Annabi ya taba kafirta mai salatin annabi? Ya taba kafirta mai la ilaha illallah? To kai da ni da kai waye yake da halin annabi, waye wanda bai da halin annabi? Kuma gaskiya ne, kawai kai ma matsalarka annabi bai ƙungiya ba, kai ma saboda haka kawai. Amma duba ayyukanmu, mutane ku farga, wa inna shayatin la yuhuna ila awliyaihim liyujadilukum. Allah ne ya kawo mutane suka zama cikin shaidanu don su yi jayayya, su bata mana zukatan mu, su raba mu da yan uwanmu, mu mai da kanmu kawo. To kaga mutum yana sallah kuma ka ce masa kafiri ko mushriki, ina hankali yake a nan? Mutum ya ce la ilaha illallah, ka ce wasu na la ilaha illallah ba mu mahaukata. Da Allah ba da koyin da annabi ta koyi ta la ilaha illallah ba ma ko, amma ana ce muku mahaukata. Misali mutum ya ce la ilaha illallah kan ba magana ta kare ba. Kai ma ka da za ka yi sallah ka faɗi cewa, kai ma da za ka yi sallah ka ce za ka bi liman. Mu ma da riƙa mu limamin Shehu Tijjani. Saboda haka ba wani abu da ka dan Allah in ma ba za ka riƙe abun ka zuciyarka, saboda wallahi zagin bayin Allah yana kawo fushin Allah. To a daina zagin su, ba ruwanka, don mu samu zaman lafiya. Ko gwamnati da kake zagin ministocin da ba ku zama lafiya da ita ba, Allah nan kuma shi ya yi su malaman, amma ga aikin su, wannan aikin su istighfari, amma wai matsalar su almajiran Shehu Tijjani ne, ko wannan ba haka ba ne. Ko su ce maka yana ai su duk wannan abin da ake yi ne don a tayar mana da hankali. To ai ba yayi salatin annabi ba ne, sarautar salatul fati ita ce suka mai da ita. Kai ka faɗa, Allah an taɓa jiya baki mun faɗi abin da kai kake faɗa din. Ai ko da mu za mu gaya maka, ai an ce Allah kam, amma salatin annabi kan ai guda ɗaya ma. Yanzu misali alqur'ani in ka sauke shi lafiya lau ba wani matsala, yanzu ma wani zai buga maka so ko harafin Ko guda 10 za ka yi faɗan ladan dubu nawa ne. Amma salatin annabi Allah ya ce zai maka salati 10, wa ya san ladan adadin salatin Allah? A'a, kuma annaba a barka ma da mala'iku kawai, wa ya alamu junudu rabbika illa huwa. Amma Qur'ani Ubangiji sallallahu alaihi wasallam ya ce li kulli harfin ashara, ko za ka iya buga so 6,000 da kaza kaza. Allah ya taimake mu, Allah ya saka wa shi da alheri, Allah ya ƙara masa rahama, Allah ya ba mu albarkacin shi, Allah ya ba mu albarkacin shi, Allah ya tabbatar da mu akan hanyar shi. Duk abin da zai kawo fitina Allah ya yi a wannan ƙasa ta mu, duk abin da zai kawo alheri Allah ya kawo mana, Allah ya ƙara mana basira, albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya a ƙasar mu, Allah ya ji kan iyayenmu da malamanmu da malaman malamanmu da shehunanmu da shehunan shehunanmu. Allah ya mana albarka gaba ɗaya mu albarka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim, ghayril maghdubi alaihim waladdallin, amin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. لا إله إلا الله.
Karba addu'a. Karba addu'a. Bakar fara. Buhari.
Allah ya ƙara lafiya.
Zan maka dai. Wannan tarkacen. A kai naka na musamman. Wane naka? Naku ne wannan? Naku ne?